الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 26 ga watan Jumada Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1435, daidai da 26 ga watan F shekara ta 2014. A ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, a madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Don ba manta ba, har yanzu dai kitabu tahara a ƙarƙashin babin da ke bayani dangane da hukuncin kore, kofuna, kwanuka, farantai, baho, kwatanta da sauran dukkanin kayayyakin amfani ne, inda za ku san addinin Musulunci addini ne wanda bai bar kowane gaba ko gefe ba tare da ya yi magana ingantacce ko ƙusasshen bayani akan matsalar ba. Domin kada wani ɗan adam ya wanke ƙafa ya tafi lahi bai yi abin da ya kamata bai ce ma Allah ai ba ai mai bayani ba ne. Kaga ta wannan da zai tattala ma ruwan da za ka sha ko kai wanki ko kai wanke-wanke ko kai kowane nau'i domin ka ne yau da kullum, sai da shari'a yi magana a kan wannan goran don ka san an san abu da ke ciki. Shi sa ya zame mana wajibi mu tattaro mu amfana da wannan iri da addinin Musulunci yake ɗauke da shi. A karatun da ya gabata, in ba manta ba, mun karanta hadisin Abu Tha'labat al-Khushani, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, ya ce, Ya Rasulallah, inna bi ardi qaumin ahli kitabin. Yace, ya manzo Allah, mu mun samu kanmu muna zaune a wani gari ko a ƙasa ko a yanki na ahli kitabi ne. Afana akulu fi aniyatihim? Yanzu mun samu mu ci a cikin kwanukansu da farantansu? Ƙala, sai annabi ya ce, la ta'kulu fiha, kar ku ci abinci a cikin kwanuka da farantai, kar ku sha abin sha a cikin goruna da kuma abin da ya shafi ko, illa Allah tajidu ghairaha, sai inda ba ku samu waninta da za ku yi amfani ba, fagsiluha, to nasun ku yi amfani da shi, amma fa sai kun wanke, wa kulu fiha, sannan sai ku abin da za ku ci a cikin irin waɗannan kwanuka da farantai da sauran kayayyakin amfani na kafirai. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka fitar da shi. Wannan hadisi da Malam ya kawo mana ɗauke da ababe masu yawa. Abu na farko, tarihin sahabin cikin hadisin Abu Sa'alabat al-Khushani. Da karatun da ya gabata mun tattauna magana a kan shi.
Sannan hadisin yana ɗauke da magana dangane da ardu ahlul kitab, gari ko ƙasa ko yanki na ahlul kitabi, wanda in so samu ne a fara wani lokaci na musamman cikin wannan hadisin ko cikin wani hadisi da ke tafi can gaya can ina ganin shi, a yi magana dangane da hukuncin zama a ƙasa ko yanki na ahalul kitabi, ko kai ziyara da yawon buɗe ido a wannan yanki nasu, ko mutum ya wanke ƙafa ya je neman ilimi a inda suke. Ne hukuncin musulunci akan haka? Sannan sai dangane da shin wannan hadisi da ke bayani akan ci sha a kwanuka ko farante kofuna ko goruna na ahalul kitabi, shin wannan hukunci haka ya zo ala itlaqihi, ko akwai wani abu ne ɗamfara da wannan? Hakikanin gaske akwai abin da yake ɗamfara da wannan, shine abin da za mu karanta a gaban da Mala ya ce takhrijul hadis. Yadda takhrijin hadisi yake, Mala ya ce wal hadis rawahu an Abi Tha'laba bi id alfadhi. Wannan hadisi an ruwaito Abu Sa'alaba al-Khushani ɗauke da lafuzza iri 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 iri. Wannan lafazin da kaji an kawo maka a nan, to ɗaya ne daga cikin lafuzzan da malamai suka ruwaito wannan hadisi na Abu Sa'alaba da shi. Min iddati turuqin, sana hadisin ya zo ta hanyoyi iri-iri daban-daban. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne daga hanyoyin da malamai suka fitar da wannan hadisi na Abu Sa'alabat al-Khushani. Malam ya ce hadisin ya zo fil Musnad was sahihaini was sunan. Hadisin an ruwaito shi a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim da dukkanin sunan. Malamai sun fitar da wannan hadisi na Abu Sa'alabat al-Khushani. وقد اقتصر الحافظ على موضوع سؤاله عن الآنية. Hadisi na Abu Sa'alabat al-Khushani hadisi ne wanda yake da tsawo, sai dai Al-Hafiz Hajar al-Asqalani kasantuwan shi na gogagge kuma ƙwararren malamin hadisi, sai ta ƙaita ga maudu'in abin da yake da alaƙa da babin da ake tattauna bayani a kan shi, shine magana a kan ƙori, kofuna, kwanuka da farantai. Dole alihi an saidi bi qausihi, saɓanin tambayan da shi Abu Sa'alabatul zauna yi ma annabi dangane da abin da ya shafi farautan da yake fita yi da kwarin shi da bakan shi, wa bi kalbihi da kuma malamin karen shi, karen da ya zama almu'allam wanda aka riga aka karantar da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Domin ya baya dangane da abin da ya shafi farauta da kare wanda yake kware gogagge da aka horar da shi. To menene hukuncin wannan? Sannan wasu tambayoyin suka biyo baya, to amma Ibn Hajar sai ta kaita da wannan gane da abin da ya shafi hukuncin aniya. Wallafzul mazkur fi sahihaini, malai wannan lafazi wanda aka ambata shi ya bincika Bukhari da Muslim bai samo shi bi lafzihi kaza da wannan keke da keken lafazi. Wa aqrabul alfaz ilayhi ma fil Bukhari, sai dai lafazin da ya dab da wannan shine lafazin da ya zo cikin Bukhari Fi kitabi saidi, a littafin da ke bayani akan farauta, babu saidil qaus, babin da ke bayani akan hukuncin farauta da baka. Ya kawo shi a lamba na 5478. Hadisin ya zo cikin Bukhari cewa an Abi Sa'alabat al-Khushani qala, Sa'alaba al-Khushani ya ce, qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, inna bi ardi qaumin min ahlil kitab. Yace mu muna zaune a gari ne na Ahlul kitabi, afana aqulu fi aniyatihim, shin yanzu za mu samu daman mu ci abinci a cikin kwanuka su, mu sha abin sha cikin kofuna da kuma koransu? Wa bi sannan wannan yanki ne na dabbobi da ake farauta da yawa, kuma mu mafarauta ne da muke fita farautarsu. Fasidi ƙausi, wani lokaci nakan yi amfani in yi farauta da kwari da bakana. Wa bi kalbin mu'allam, sannan nakan yi farauta da kare wanda ban horar da shi ba. Wa bi kalbil mu'allam, kuma wani lokaci in yi farauta da kare na da na riga na horar da shi. Fama yasli, to ciki me ya halatta min, me ya kamace ni? Jama'a kun ji musulunci kenan, da wanda ya san me ake cewa musulunci. Duk abin da za a faɗa ko ka aikata, binciko ka gano mai addininka na musulunci ya ambata, ya yi umarni a kan shi. Ƙala, sai annabi ya ce, ma zakarta min ahalil kitab, amma abin da ka ambata dangane da ahalil kitab, fa in wajadtum ghayraha, idan Allah madaukakin sarki ya sa kun samu wani kwano ko faranti ko ƙoƙo ko kofi da ba wannan da suke amfani ita ba, to falillahi alhamd, sai ku yi amfani da wancan, wala ta'kulu fiha, kar ku ci abinci a kwanukansu. Wa in lam tajidu, in ba ku samu wata ba sai wannan nasin, fagsiluha, ku wanke nasin, wa kulu fiha, sai ku ci a ciki. Wa ma sitta bi kausika, duk abin da kai amfani da makaminka na kwafi da baka ka farauta, fa zakarta smallahi, ambaci sunan Allah yayin farautan, fa kul, ka ci. Wa ma sitta bi kalbikal mu'allam, abin da ka farauta da ƙusasshe ƙwararre horarren karanka akan farauta, kartasmallahi, kuma ka ambaci sunan Allah yayin tura wannan kare naka, fa kul, wannan ma ka ci. Wa ma sitta bi kalbika ghayra mu'allam, abin da ka farauta da karanka wanda baka horar da shi ba kuwa, fa adarakta zakatahu, ka riske wannan dabba bai mutu ba, fa kul, to ka ci. Kenan jawabin wannan mafhumul mukhalafa, idan ka farauta da dabban ka wanda ba wanda ka horar da shi ba, baka riski yanka shi ba har ya mutu, kenan karkaci. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Ka Ibn Hajar sai ta kaita da wancan lafazin, iyakan abin da yake da buƙata a babin. Mun karanta da ku cikin littafin Difa'ul an Sunna, tasarrufi a hadisi irin wannan, ko mutum ya gutsuro iya mahallin shahid, mutum ya ƙoƙarin ruwayan hadisi da ma'ana, ba kowa ne yake da daman yi ma hadisin annabi haka ba, sai wanda ya ƙware ya goge ya kai mataki na muhaddis ko Hafiz. Mun gano wannan da kyau ko? Kuma hadisan da aka yi masa haka ‘yan kaɗan ne ƙwarai, hadisai ba masu yawa ba, wanda Dr. Abu Shahaba ya tabbatar mana da wannan cikin wannan littafi nashi na Difa'un, domin raddi ga almustashriqun waɗanda ke iddi'ai Na cewa wai waɗannan hadisai gaba ɗayansu da ma'ana aka ruwaito su ba da lafazinsu ba. Sannan ya mai da martani ga alkutabil mu'asir kwana bakwai a fagen ilimi da suka ziri alƙalma suna rubuta abin da ba su da sanayya kyakkyawa a kan shi, ya maida musu da martani kaca-kaca irin su Abu Rayya da 'yan jam'iyyan shi. Malamin da abin da yake shine daidai. Ina fatan mun gano wannan. To hakikanin gaskiya abin da malam ya ambata lafazi keke da keke na ruwayan da Ibn Hajar ya kawo, to ba shi a cikin Bukhari. Kaga lafazin da ke cikin Bukhari nan, kaga lafazin yayi kama ne, amma ba shi ne keke da keke. Ɗaya ne daga cikin lafazin da ya kawo a cikin wannan littafi da ya zo a cikin As-Sunan. To amma dai cin da Bukhari ya ruwaito ɓangaren shi da me wanda ya kama da shi, to dole gabatar a duniyan hadisi da ruwayan Bukhari da Muslim koma bayan sauran da suka ruwaito wanda ba su ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Inda zai kawo hadisin Bukhari ya kawo irin shi, sai kuma ya takhariji da cewa ai ga waɗanda suka fitar, kamar ya ce Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi da sauransu, bai ambaci Bukhari da Muslim ba. In malaman hadisi suka gani sai su ce kad ab'atan nuju, ka lalata ka'ida, ba haka ya kamata ka yi ba. Allah ya sa mu dace. Sharhul hadis. Malai ce sharhin wannan hadisi. Wannan hadisi ya zo a cikin littafin Minhatul Allam, Sharhu Bulugul Maram li Abdullahi al-Fawzan, inda mai sharhin wannan hadisi da cewa alhadisi dalilun ala hirsu sahaba radiyallahu anhum ala su'ali amma yu'inuhum. Sahabbai suna yin tambaya dangane da abin da ya anihim yake damunsu, abin da yake cikin damuwansu ba a bai dame su ba. Duk harkan da ba nasu ba, ba ruwansu. Kaga ba su tambayi annabi wani abin da kafirai suke a can ba, sai suka tambayi abin da suke da alaka da shi, abin da zai taimaka masu wajen su bauta Allah ba tare da matsala ba. Wannan ke bayyana sahabbai suna da matukan kwaɗayi wajen bibiyan al'amuran addini da bibiyan al'amuran rayuwa, wanda suke san bibiyan waɗannan abin zai taimaka masu wajen su yi addini mai kyau, su samu kyakkyawan makoma a lahira. Wama yashkulu alaihim, sannan suna da kwaɗayi su yi bincike domin su yi addini ala basira ga dukkanin abin da ya rikice masu. Wa hadha huwa alwajibu ala kulli muslimin. Mala ya ce wannan abin da sahabban nan suke yi kai fa shine ma ya zama wajibi ga kowane musulmi, fa yas'alu an amr dinihi, ya riƙa ƙoƙarin bincike da yin tambaya cikin al'amuran addinin shi kaf, amma ya jahalu, dangane da abin da ya waye gari ya jahilta. Mala ya ce liya abudullaha ala basira, sai ya samu ya bauta ma Allah a cikin basira. Qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Masana, ku tambayi malamai waɗanda suka san alkitabu wa sunna, waɗanda za su fayyace amarin addinin ku ga abin da ya shige muku duhu wanda ba ku san makaman shi ba. Aya ta 7 cikin sura biya. Har ila yau Malam ya ce alhadith dalilun ala ijtinabil akli fi awani ahlil kitab. Kun ga wannan hadisi yana karantar da mu cewa lallai mu ja baya, ni nesa nesa dangane da kwanuka da farantai da na ahlul kitab min al-yahudi wan nasara, daga cikin al-yahudu wan nasara. Malam ba daɗewa zai zo ya bayyana mana me yasa ake ce ma Yahudawa da Kiristoci ahlul kitab. Sannan zai mana bayanin shin wai wannan hadisin ma dai ala itlaqihi ne kai tsaye cewa kar kai amfani da kwanuka da kofuna da Sauran kayan amfanin ahalul kitabi, ko akwai wani magana ne a ƙasa? Ka fahimtar wannan da kyau ko? Alal itlaq, in ka je shagon sai abinci na kafira ta zubo ma a farantin ta, karkace, sai ka wanke da kanka, ko ka je da kwananka a zuba maka? Duk wannan za mu tattauna me ma ake nufi tukuna. Kenan kaga in mutum kawai ya je kalli daga sama sama ya kwaso shi, zai je ta kwasa mutane hukunci wanda ba haka annabi yake nufi ba, ya ɓata kuma da sunan ilimi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shi ne sai mala yake cewa li annahum, me yasa aka saki wancan hukuncin? Sai dan su Ahlul kitabi la yatawarra'una an najasat, ba su da wara'i, ba su da taka tsantsan da tsantseni ga ababen da suke najasa ne. Wa rubbama wada'u fiha al-khamr, so da dama sukan iya zuba giya a cikin farantai da kufuna da kwanuka da kokokunan duk wannan. Wa tabakhu fiha al-maytata wal khinzir, a wani lokaci sukan iya dafa mushi ko alade a cikin kwanuka, a cikin tukunyoyi da sauran kayan amfaninsu na yau da kullum. Suna iya wannan ba tare da sun damu ba. Ta'aridul asli, mala ya ce to in mun ka to hakikanin gaskiya kamar wannan hadisi yayi asali na ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin malaman usul, wa huwa, wannan ƙa'ida ko ita ce al'aslu fil ashiya'i tahara, asali ga komi shine wannan abu shi komin nan mai tsarki ne. Kun gano wannan da kyau ko? Shine asali ga al'amara irin wannan da za a kalla a ce komi, to waɗannan al'amara masu tsarki ne ma'a ghalabati zan. Mun gano wannan da kyau ko? Amma sai malam ya ce idan ya zama an akwai rinjayen zato akan cewa wannan abin ana kyakkyawan zaton anya ko yana tsarki, to za a saki wancan ka'ida na asalin, sai a gina ga abin da ake zaton cewa lallai wannan al'amari ko dai mai najasa ne ko abin da ya kama da haka. Wa huwa huna, shine abin da ya faru a inda tauqihim an najasa, yayin da ake tunanin anya kuwa wannan abin da kafiran nan suke amfani da shi babu alama da mu tunanin najasa ya hau kan shi. Farajjahat galabatin zan, mala ya ce sai an gabatar da mafi rinjayen zato haisu quyat, yayin da zaton yi ƙarfi akan cewa suna amfani da alade da kare da giya da mu. Wa yu'ayyidu zalika lafz Abi Dawud, ce abin da ke ƙarfafa wannan zato shine lafazin ruwaya Dauda da ya ce inna nujawiru ahlul kitab, ya ce mu mun kasance muna makotaka da Ahlul kitabi, wa hum yatbakhuna fi qudurihim al-khinzir, su nan suna dafa alade a cikin tukwane, wa yashrabuna fi aniyatihim al-khamr, sannan kuma suna shan giya a cikin kwanukansu da cikin su da cikin tukwanansu da dai sauransu. Ku gano wannan da kyau ko? To da suna waɗannan abubuwa, ya Rasulallah, ya za mu yi? Sai annabi ya ce in kuna da wata ku nisanci nasu, in ba ku da ku wanke sannan ku yi amfani da shi. Kaga kenan kowane kafiri ne da ba a da wannan bincike na keke da keke a kan shi ba. Kuna gane wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Yayo mala ya ce alhadisu dalilun ala jawazi istima'i aniyati ahlil kitab. Wannan hadisi dalilin karara da ke nuni akan halaccin amfani da kwanuka da kofuna da kayan amfanin Ahlul kitabi bishartaini, amma fa da sharafi ɗayan biyu al-mazkuraini fil hadisi, wanda aka ambace su cikin wannan hadisi. Wahuma, waɗannan sharuɗa shine Allah yujadu ghairaha, sai inda ba a Samu wata daga cikin kwanukan da za a amfani da shi ba. Wa an tughsala, sharaɗi na biyu kuma, in ba samun ba to a wanke nasu ɗin. Kenan in har ta wanke ka gan shi tsaf, babu datti, babu gwalgwalo na abubuwan amfaninsa a ciki, to ba ka da matsala, za ka yi amfani da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Shin da gade shi an cika ƙa'ida na me an riga an wanke. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Shartul awwal, mala ya ce amma kaga wannan sharadi na farko, fal maqsudu bihi at-tawarruq wal ihtiyat. Abin da yake nufi da shi shine mutum ya zama mai kaffa kaffa da taka tsantsan da tsantsi dangane da afka ma abin da su ba su da irin wannan kaffa kaffa da taka tsantsan ɗin da tsantseni ɗin. Wala tasta'mil awanihim, mala ya ce karke amfani da kwanukansu, walau ba'da ghasliha, ko bayan wankewa, illa iza lam yujad ghayraha, sai inda babu wani, inda wani ko an wanke kake amfani da nasu, ya amfani da naku. Jama'a, domin ka'idan annabi ya kawo su a jere ne, illa Allah tajidu ghayraha, sai inda ba ku samu wata ba, to faghsiluha, wanke nasu sai ku amfani da, amma ga wani ku aje nasu ku yi amfani da nasu. Muna gane wannan da kyau ku? Allah ya tsare mana imanin mu. Wa amma shartu Thani, mala ya ce amma sharadi na biyan, fal murad bihi husul al yaqini min taharatiha. Abin sa aka ce ka wanke saboda zuciyanka ta natsu, ka samu yaƙinin cewa yanzu abin da kake cin abinci a cikin shi abu ne mai tsarki matuƙa. Wal amru bi ghasliha laysa lil wujub, amma kaga wannan umarni cewa ka wanke, wannan umarni ba na wajibi ba ne. Wa inna ma huwa listihbab, mala ya ce umarni ne sahabbanci, bi dalilin, saboda dalilin ta'ama ahlal kitabi hillul lana, saboda ai a cikin ahlal kitab abu ne mai tsarki, halal ne gare mu. Malam zai kawo mana ayan gaba ɗayanta, kamar yadda Allah ya ce wa ta'amal ladina utul kitaba hillul lakum, ci ko yanka na ahlal kitabi wannan halal ne gare ku. Wa ta'amuhum yakunu fi awanihim, malam ya ce abin da suke ci zai iya yiwa a cikin kwanukansu ne ko kuma tukwanansu da sauransu. Fadalla zalika ala annahu la yajibu. To da wannan ne sai muka fahimci cewa ke wanda aka ce ka yi ba alal wujub ba ne, ba wajibi ba ne, illa an yujada ma yu'akalu ghasla ma yujibu ghaslaha. Ma da ya ce sai inda aka samu abin da zai wajabtar da wankewan, ka wujuda khamr fi, misali sai kaga ai ya gama shan giya yanzu ba dadewa, aw wujudin maitata mimma zubihu bil hanaqi, ko kuma ka samu mushi, sun dafa mushi a ciki ko sun zuba mushen da suka shaƙe ɗazu, aka dafa aka zuba aka ci abinci a ciki, kana da tabbas. Aw bil waqis, ko kuma aka fyaɗe gangaro da ita a guje daga sama ta faɗo ta karere ta mutu, suka dafa suka ci. Fataghsilu lidhalika, to zaka wanke wanki na wajibci sakamakon wannan. Wa alaihi yadullu lafz Abi Dauda al-mutaqaddim, malai ce lafazin Abu Dauda da ya gabata abin da yake nuni kenan akai. Wallahu a'lam, Allah madaukin sarki shine mafi sani. Kuma kun ji ɗan taƙaitaccen bayani da Malam Fauzan ya mana dangane da ƙoƙarin haskaka wancan ruwaya na hadisin da muka karanta. Kuma wannan hasken da ya ba da cikin wannan hadisi kusan shine ɗan abin da za mu ƙara karantawa mu ji wasu daga cikin malamai sun ambata, sai dai sun zo da wasu kalmomi ɗoriya akan nashi kaɗan. Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. To kun ga abin da kullum muke faɗi kenan. Ai addinin musulunci, in dai musulunci ne da gaske, din da musulmi yake nema, wallahi wanda a musulunci a gaya mai ba, babu shi.
In ka ga musulmi ya yi wani abu, ɗayan biyu, ko jahilci ko son zuciya. To su kuma waɗannan ababe guda biyu, zalunci da son zuciya, ba su da mitan da ake ridin ɗinsa a cikin musulunci kwata-kwata. Shi sa kakka sake ka zauna da jahilci cikin wannan addinin, za ka yi hasara, don addini ne na ilimi. Kar ka sake ka bi son zuciya a cikin wannan addini, za ka yi asara, saboda wannan addini ne na ikhlasi, na biyayya. Kuna fahimtar wannan ko? Waɗannan ababe guda biyu, duk wanda ya rasa su daga ciki ya yi asara. Allah ka hana mu asara. To, bayan da Mala ya kawo mana waɗannan, kuma ya miƙa al'amarin masaniya al'amara keke da keke zuwa ga mai abin, wato Allah subhanahu wa ta'ala, sai Mala ya ce sharhu mukhtasar ala Bulugul Maram. Ga wani ɗan taƙaitaccen sharhi, mun gano wannan da kyau, wanda aka yi ma Bulugul Maram, wanda ya taƙaita ga kitabu tahara da kitabu sala da kitabu saumi kaɗai aka yi sharhin, ba sauran babubukan ba. Mun za akwai malaman da ke wannan ba, sai su ɗauki wani ɓangare na littafi, sai su taƙaita sharhin shi, sai su tsaya a nan kaɗai, sauran bayanan kuma ba tare da sun yi ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mai yiwa sun ga cewa ababen da malamai suke sharhi a sauran babubukan ya gamsar, da sai su ɗan tsakuro abin da suke son su faɗi a wannan babukan, sai su faɗa kawai, sai su bar sauran. Malamai suna yin wannan. In ba karantar da kai tasarrufat na malamai ba, in ba karantar da kai abin da yake da alaƙa, kun gano wannan da kyau ko? In ba karantar da kai abin da yake da alaƙa da littattafan malamai ba, to za a haɗu da matsala. Allah za ka yi ta shiga cikin abubuwa kana hukunci, a kai ka lahira a ce ka yi masa ƙarya, a tsaye da ko kai da su Allah ɗibi ladanka a basu. Allah sai an karantar da kai. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Ahlul kitab humul yahudu wan nasara. Dan dama ya kamata mu ji suwaye Ahlul kitabi. Kun sa akwai lokacin da ƙasar na aka yi ta taburza wai suwa Ahlul kitabi. Mala ya ce ba wasu ba ne, Yahudawa ne da Nasara. Wa summu bi zalika li anna Allah ta'ala anzala alaihim kitabaini. An kira su suna ne saboda ai Allah madaukin sarki ya saukar masu da littattafai guda biyu. Waɗannan littattafai da aka saukar masu shine mala ya ce at-tauratu wal injil. An saukar masu da at-taura da Linjila. Wat-tauratu hiya um, ita taura ita ce uwar, uwa maba da mama a cikin littattafan ahlul kitab. Wal injil far, ita kuma injila to reshi far'i ce an taurati, wani yanki na at-taura. ولهذا لم يكن فيه كثير من المشروعيات. ما ليش a cikin ta sai zan babu shi'un kathirun min al-mashru'at, na abubuwa na shari'o'i, yi bari da sauransu. In ga karanta injila ba wannan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba za ka taɓa ganin kitabu salati, kitabu zakati, kitabu tsahara, kitabu babu abubuwa da yawa na yi bari. A cikin attaura ne akwai an kaɗan na wannan. Abin da ya sa Allah madaukin sarki bai zuba masu komai a ciki ba, saboda Allah yana nufin ƙarshen duniya zai shafa waɗannan littattafai, zai kawo littafin da shi yake son abota ma Allah a kai. Shi yasa ababen amfani babu su da yawa a ciki. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Allah ya sa mu dace. To shine sai malo yake cewa za'id ala an ma fi taurati, ita injila ta zo da ƙari ne kaɗan na abin da ke cikin attaura. Wa ahlul kitab akamuhumul khassa, su ahlul kitab Yahuda da Kiristoci suna da hukunce-hukunce nasu da yake ɓance su, min bayni sa'iril kuffar, koma bayan sauran kafirai.
Kun gano wannan da kyau ko? Ahlul kitabu kafirai ne, amma akwai hukunce-hukunce da nasu ne su kaɗai banda sauran kafirai. Minha anna zaba'ihim, mala ya ce daga ciki kankansa halalun, wannan halal ne. Ya'ani hatil yahud wan nasara, idan aka waye gari zabihatul Yahudi, ba Yahudi ya yanka, wan nasrani ko kirista ya yanka, halalun. Mala ya ce wannan halal ne, la karahata fiha, babu wani abin kyama ciki. Dalilu zalika qawluhu ta'ala, mala ya ce dalilin wannan faɗin Allah. Yanzu kaga su da yake ilimi ne ke jagorancin su, bayan da za a yi ba wai wannan ya zama abin rikici. Yanzu kana faɗi malami da yake Allah yake bi ba son zuciya a ran shi, yana ji Allah ce zai je zai duba, ai ga abin da malaman musulunci suka fassara, sai ce alal aini war ra'as. Kun gano wannan da ke ko? Ya sallama. Amma yanzu ko a ƙasan nan ko faɗin wannan wani malami kawai sai je sai kwaso wasu hayaniya da aka yi, wai sai mutum ya ce wai ai ga waɗannan maganganun, ai duk duniya ba maganan da aka taɓa yi na arziki ya a gefenta. Tun daga akwai Allah kuma nawa ne. Kun gano wannan da kyau ku? Ganin banza a gefen wannan. Duk wani abin kirki na aiki to akwai abin banza a kewayen shi. Ɗauko aure, ba karuwanci? Za muna gano wannan da kyau ku? Akwai karuwanci yayi ko babu? Idan ka ɗauko al'amarin jima'i tsakanin namiji da mace, ai akwai luwaɗi. Muna fahimtar wannan da kyau? Idan ka ɗauko istimna'i, both sides suna wannan iskancin. Kuna gano wannan da kyau ko? Sake ta bi duk wani abin arziki akwai abin tsiya tare da shi, duk gaskiya akwai ƙarya da ke muƙabalantanta. Don ka ɗauko wani hayaniya ka ce ga kaza, jama'a suna kallon waɗannan abubuwa matsayin ilimi ne. Kuma me ke bayyana wannan shine ƙarfin jahil, saboda ba sa iya tantance abu in ya zo su ta hakiki. Jama'a kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ai ba duk abin da aka ambata ne zai zama daidai ba. Yanzu akwai malaman da suka ce yankan ahalul kitabi haramun ne, kuma suke ta kwararo dalilai da hujjoji suna kawowa. Kana kallon hujjojin, in dai kana da adna ma'arifa na ilimi, ka ga duk shirme suka yi, duk shirme ne. Kuma in kace shirme ne, sai a ce kamar malam wani ƙwarai da gaske shirme yayi. Me yasa? Saboda ya saba ka'ida na ilimi. Saboda zai kwaso nasoshi umumai da son yi amfani da am wajen taksisin khas biyu, sai a ce a'a, ka akasanta ka'idan ne, juya ka gani, hadisan waɗannan su ne suke hukunta naka. To amma idan shi ba zai gani ba, sai ce aya ne, hadisi ne. Kun gano wannan da kyau ko? Bai gani. Sai sa bai gani, bai da ka'idan afa man yamshi mukibban la wajhihi ahada. Amma ana tafe da yake ɗalibai suna yin ilimi, sannan kuma yanzu hanyoyin sadar da sauƙi. Kai, Allah Allah ne. Sai Allah ya sauwaƙe hanyoyin sadar da ilimi. Kana zaune sai a sako maka malamin da kake so a FM ka ji wa'azin shi, ko kuma ne a cikin wayanka ka je ka ji, ko kana ɗarewa intanet ka kwasa, ko a TV ko a net ko a komi, sai kai ta jin ilimi gashi nan. Dan an rikita ka irin wannan, sai Allah madauki sarki ya kwaranye maka wannan. Yanzu kafiri ne yanka akuyan shi, za a ci? Eh, za a ci. Har nan sai ka ce ƙwarai da gaske. Oh, Allah ya kiyaye. Sai ka ce amin. Ba shi kenan ba. Har nan yanzu yanka mu musulmi ce ƙwarai da gaske. To, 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 to. Tamala an duba wannan karatun da kyau, ka ce an duba shi da kyau. Bai fa yadda ba ne. Allah bai yadda ba ne. Dama gaya mana iyayenmu kafin su mutu malamai. An duniya sai ka ce kai ba me zai gaya muku makareci. Koko Malaman ku sun san gaibu ne? Zai yi ƙarya ne, amma kuma zai shiga irin Allah ya fake da malamai ya tabbatar da abin da ya mai daɗi ko bai mai daɗi ba a zuciya, amma da kalman addini. Kuna gane wannan da kyau ku? Ba ku gane wannan ba. Dan mafi yawancin hukunce-hukuncen da yau aka ɗaura mutane a kai ku, wallahi ba hukuncin Allah da Annabi ba ne, hukuncin son zuciya ne. Yasa Allah ya kira bin son zuciya bautan wani Allah. In mutum na bin son zuciya shi a wani al'amari na rayuwa, wannan kuma wani abu ne daban. Amma in ya shigo cikin addini da zai halatta ko zai haramta, to wannan kuma hukuncin shi daban ne. Allah shi kyauta. Yas'alunaka ma za illa lahum. Suna tambayan ka wai menene ya halatta da su. In ka ji ana tambayan me ya halatta, to ka rantse musulmi. Ina ruwan kafiri da ya halatta ko bai haramta ba? Kun gano wannan da kyau ko? Sai Allah ya kul ka ce masu uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku at-tayyibat. Ma ma'ana at-tayyibat? Aya zai fassara mana, hadisi za su fassara mana. Mun gano wannan da kyau ko? To shine Allah madaukin sarki ce wa ma allamtum min jawarih, da abin da kuka farauto da karnukanku waɗanda kuka horar da su. Mukallibina tu'allimuna hunna mimma allamakum Allah, wanda kuka farauto da karnukan da kuka karantar da su, kuka horar da su da abin da Allah madaukin sarki. Ku gano wannan da kyau ku? An kada wani ya shirme ya ce zaka karantar da kafiri Qur'ani ko hadisi. Fasahan da Allah ya maku na gano lungunan farauta, sai kuka karantar da karanka yadda in kai mai ishara zai gane, in kai mai ishara zai kamo ya kawo, in kai mai ishara zai kamo ya ci. Ka nuna mai wannan, to magana ya ƙare. Wannan fasahan ma Allah ne ya sa maka ita. In ka ɗauki wannan ayan ko za ta baka ababe masu yawa. Daga ciki yanzu ɗauko al'amarin gero. Jama'a, wane ne ya karantar da kai gero ana iya yin fura da shi? Ka ɗauko mutum na farko da ya fara yin fara, wa in ya daka gero ya daka gero zai zama fara? Wa ya gaya mai ya haɗa wannan faran da nonon saniya? Wa ya sa ma ɗan adam hikiman ya matsu nonon sa ya iya ka ya cire madara, ya cire mai, ya cire kaza, ya waɗannan? Wa ya gaya mashi? Wa ya ce mai man shanu an cire ba haka za a riƙa cin shi gaya ba, a soya shi ana zubawa a miyan kuɗi? Mun gano wannan da kyau ko? Wa ya gaya ma ɗan adam wannan? Allamal insana ma lam ya'lam. Wallahi Allah ne. Wa ya ce gero za a iya ai koko da shi? Waye wannan? Ai kunun kanwa, ai kunun tsami. Wa ma ya gaya wa ɗan adam wannan bishiyar sunanta tsamiya, a ciro a jika ai kunu da ita ai wannan abun? Wa ya gaya mashi? Wa ya gaya ma ɗan adam wannan kanwan in aka sa ta a kunun kanwa zai ba da wani ma'ana? Allamal insana ma lam ya'lam. Kalli Allah madaukin akwai wata jami'a ne aka ɗauki mutane aka koyar da su, wannan sunan shi gero, wannan dawa, wannan acca, wannan aboro, wannan wake, wannan ba wannan fa. Kalli yadda Allah madaukin sarki ya nuna ma ɗan adam abin da zai yi kuma ya haɗa ya rayu. Ɗan adam wannan sunan shi tattasai, wannan atarugu, wannan tumatiri, wannan albasa. In aka haɗa su waje guda, aka je aka ciro wani ƙwara ga ya can aka matse shi, za a ciro manja a ciki a haɗa a nan, ko kuma a matsa gyaɗa a haɗa a nan, sai fitar da me? Miya. Wa ya san da ɗan adam wannan? Allamal insana ma lam ya'lam. Allah ne yayi. Amma wannan wani irin ilimi, ilimi gamdakatar.
Kawai mutum sai yi abu, kawai sai ga abin yayi. Kun gano wannan da kyau ku? Waye san da ɗan adam waken soya in yi mai dabaru za a yi wara da shi? Waye san da ɗan adam in aka yi ma waken soya su dabaru za a yi madara da shi? Kuna fahimtar wannan da kyau? Kuma mafi yawancin madara da kuke sha na gari, to wallahi ai ka ni ban da matsala, kullum da madara na, waken soya kake sha. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Ka san wannan, dan ya kamata ma ko ba a gaya maka kai ka sani. Yanzu madaran shanu ne aka dinga ta ta bushewa, ana nike ta, ana zuba maka kana sha. Haka ga ƙarya yake maka, kai ma makareci ne ai in ka ce wai madaran sa kake sha. Waken soya ne kawai aka mata hikima ta yi laushi da kyau, aka zuba mata siga da 'yan abubuwa. Waɗanda suke da imani shine sai su ɗan haɗa da madaran san ya ɗan yi galma galmi. Amma an ka je ƙasan waje, in za su sha ti da asalin madaran sa ne da aka matso yanzu na ruwa suke sha, ba su sha da wannan waken soyan. Kira sai kai ta sha malam fa na ta girma, in ba su da kama ka kuma ka ce ka rasa gane inda abin yake, kima sun yawa cikin ka. Kun gane wannan? Za ku gane tu'allimuna hunna. Allah ya ce fasaha da kuke koyar da karnukanku mimma allamakumullah, daga cikin abin da Allah ya sanar da ku ne. Ilimin makaranta, akwai ilimin na idraki da Allah ke sa ma dan adam. Kuma wallahi ka je ka binciki wannan abubuwan duka sai ka samu. Kun gano wannan? A ina dan adam ɗin farko ya fara gano wannan sunan shi rogo, wannan sunan shi doya, wannan sunan shi dankali, wannan dankalin turawa? A ina fara gano wannan? A ina ma ya same shi? Kuma yaushe ya gane ai noman su a yi ƙatuwar kuya? Kuna gano wannan da kyau ko? Wannan abubuwan ko ya kamata ko ba komi a duniya su isa ayan da ɗan zai ba Allah. Wallahi malam, gano ma abu kaza, a yi ɗan wake, a yi gauda, a yi tibani, a yi ɓula, a yi moci, a yi gura, a yi burabusku, a yi dambu, a yi fate. Kai, gano wannan ma ya ake ɗan adam ya gano? Allah wal insana malam ya ana Allah shi da ko ina sai an bayyana maka wa fi kulli shay tadullu ala annahu wahid. Kuma akwai ayan da ke nuna Allah guda ne. Kun gano wannan da kyau ko? Shine Allah madaukin sarki cewa ya karuna fi khalqi samawati wal ard. Ba shi da aka ce khalqi samawati wal ard, har waɗannan abubuwan da ke ƙasa kuma ka riƙa tafakkuri game da su, su za su taimaka maka wajen bin da kuma yadda da Allah. Allah malam, waɗannan abubuwan suna daga abin da suke taimakawa. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Yanzu ka ɗauko wake, wai waye ce a cikin wake za a iya yin alale? Waye ce za a iya yin ƙosai? Da wake za a iya yin me? Ɗan wake, a yi gauda. Koko, akwai wani abin da ake da wake? Ana miya, miyan wake. A wannan kuwa sani ai ba ƙoƙari zai ba. Ina fatan mun gano wannan da ke wai a dafa haka kawai a ci. Wannan ma ku ya sani. Ana sa kawo wani abu na hikima ne irin alale da kuma a'a. Ai ku student dole ma ku ci miyan wake ai. Shin da abin zai fi muku da sauƙi. Ai da miyan wake da fatan wake kawai ɗan ƙara ruwa ne da ragewa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Dan aka ɗan samu ɗan biredi sai ga ana ɗan abin nan. Sai ga fito ce wallahi na yi. Me ya ci? Biredi da wake ne. Allah madauki sarki san da shi. Me shi? Na? Gulayi? A ji wani talauci. Shi gulayen. Eh? Ya yake?
A wannan ya kama alala kenan. Aya malam, duk abin da aka ce sai an wanke wake an cire mashi ne ɓawon shi, in za a alala sai an yi ne, an yi wannan, sai a niƙa shi. Ko ba niƙa wake ake yi ba? Ba niƙo wake ake kamar yadda za a alala ba? Na? Sai a yi yaya. Eh. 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 Hmm. Au. A to ai tana jika. Ai shine wannan yana da wahala ne kuma akwai tsada. Shine sai suka gano miyan wake ko kuma a dafa wake a ɗan tsula mai ruwa kaɗan a riƙa ci da me? Da bread, duk dai shine ne. Wancan ne da ya tsada kawai aka ɗan sauwaƙe hanya. Allamal insana malam Allah. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Wala da Allah ya waɗannan abubuwan. Ya sanar da kai wannan abin duka. Kuma wallahi kai amfani da shi ka amfana. Yanzu ka kalli ƙwara, ba san da kai za iya cire kaza a ciki. Kalla shafi ƴaƴan auduga wannan guri. Wa sanar da kai za iya cire mai a ciki. Masaran wannan da kake dafawa ko ka gasa ko ka nika ka ci tuwo, akwai manta da ake cirewa. Wa san da kai za a cire wannan a ciki. Wannan da kyau ko? Jama'a ku riƙa tafakkuri cikin waɗannan abubuwan. Shi ne ka kalli wani abu guda ɗaya ka zo ma al'umma da da ba a zo masu da shi ba. Shi ne ka haifar ma al'umma. Amma in abin da suke a kai ne ka maimaita ba a ci gaba ba, ka ɓata masu lokaci. Jama'a mun gano wannan? Kullum ƙoƙari ake a saman ma al'umma menene na ci gaba wanda ba su samu ba. Shi ne abin da mutanen turawan da suke ƙoƙarin yi kullum, samar da abin da yake na ci gaba. Amma mu koyan ƙasar nan kullum abin da muka yi shekarar da ya wuce shi ake ƙara maimaita shi yanzu. A bayan da za ɗan Afirka ya ci gaba, abu ɗaya zai sa ɗan Afirka ya ci gaba kawai ƙaddamar mai da yaƙi kawai. Sai ta kashe junansa kawai, ba wani abu. Ba inda za ka je ga ana kashe mutum ba a damu an kashe shi ba sai ina? Wala sai Afirka. Saboda ba mu da tunani, kwakwalwan ba ta ja ne sam. A Turai a ce a samu malami irin da Malam Albani wai a kashe su, har abada ba za su yi wannan. Har abada ba za su yi ba. In kuma ba suka mutu ajalinsu ya sauka suka yi rashin lafiya, sai an ce a yi bincike me ya kawo mutuwarsu. Kun gano wannan da kyau ku? Yanzu kuna tsammanin Michael Jackson da ya kwanta ya mutu mawaƙi ne fa? Saboda ƙwararre ne a fil shi, ana amfanuwa da me? Da waƙoƙin shi, wanda zai amfani su bayan iska ba ne? Ya alamuna zahirin min alhayatid duniya, akwai amfani a ciki. Ina fatan mun gano wannan. To sai da ake bincike me ya kawo ya mutu. Ba zai yi irin wannan fitaccen mutum ba, kuma irin shekarai ina ganin bai kai ya mutu a waɗannan age ɗin ba. Kuma sai da aka yi bincike kuma aka gano menene. Suna da abubuwa na fikira da Allah ya sa musu. To duk lokacin da mutum ya zama bai amfani da fikira na gano ɗoriya na amfani da zai amfanar da mutane maimaita musu, to yayi almusadara alal matlub. Ciki sun ce kawai ya maimaita, yayi aikin banza ne. Shi ne tasirin hasil. Tuna ba ya san wannan. Zo da wani abu na ci gaba ba. La yanzu duk wanda zai tsaya takara na majalisa, abin da wanda ya a baya shi ne zai zo yi. Raba babura ne da kekuna da tara mutane ana ba su kuɗi ana ɗaukar su hoto. Shi ne ko ba shi ba ne? Abin da wannan ya shi dai har yau ba a ci gaba ba. Abin da muke kenan, malaman addini ma abin da suke kenan. Shi sa har yanzu muna nan a waje ɗaya ake ta dawurwa. Amma kamata yi wani ya yi kaza ko bayan shi da zai biyo bayan shi zo da abin da shi kuma wancan bai yi ba, da shi ne an zo da ci gaba. An wani ba ga su gaba, kuma ba su shirya a gaya masa haka sai aiki ba. Saboda ce ya sani, ya iya, Ya ƙware, ai zai yi. Wanda ke faruwa kenan Afirka, kowa sarki ne, amma su can ba haka ba ne. Kai ka iya, shi kenan. Yanzu ka je ka samo 'yan boko, ɗan boko zai zo yana maka bilin bituwa, bai kamata ka bar shi yana maka wannan bilin bituwan banzan ba. In ka kalle sai ga ɓangare ɗaya je karatu ya iya, in accounting kaɗai ya iya, injiniya ne, likita ne, pharmacist ne. Yau mutane shiru, ashe kai wani jahili ne. Irin waɗannan wasu ga yana a mu ne kun yi ko mu ne boko, kace bokon banza ba. Ka je ka iya wani ɗan a fallen ma wani falle ne. Ka yi magana inda ka sani. Wani abin ya taso sai mun nemo baduku, shi ne ke da ilimi a wajen nan. In kai magana za ka zama jahili. Wani abin sai an je an nemo wani makeri da ya zuba, shi ne zai wannan bayanin, ba kai ba. Gano wannan? Yanzu injiniya ya zo site, ana gini, ana abu, iya gama barazanan banza da maginan za su aje wuka, leburorin su aje, zai yi. To kaga ba maganar zare ido tsakanin shi da su kenan. Sai dai maganar shawara kuma roƙon arziki. Sai mun gano wannan da kyau. Ba wannan zai ya sa wani hulan kwano yana sa to in na aje wukan gina, ya ce to ai ya gano bulo kaza zai yi, siminti kaza zai yi, yashi kaza zai yi, litar ruwa kaza zai yi, Allah ya ma albarka, kayi ko kuma aka yi zai yi, amma waye zai yi? Ni. Sauraka da ni da kai malamai ne, sau'in juna. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Dan maraya da yake mawaki ne, diye waɗannan bayanan har daraja da falalan ɗan dako sai da faɗa. Yace idan jirgin ruwa ya kawo kaya wharf, bakin teku, idan lebara ya iya sauke, ya ce jirgin sai ya riɓe a nan. Me kayan zai sauke ne? Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma me kayan sai daka ma lebara tsawa, ba ka yi kamata a yi ba. Abokan juna ana haɗa hannu da hannu ne ake aiki. Idan leburori za su yajin aiki, ce ba za su yi ba, zai sauke? Ne ba har yau. Kuma shi Allah madaukin sarki da ya yi mu wasu manya, wasu ƙanana, wasu attajirai, wasu talakawa, wasu shugabanni, wasu da ake ba, Allah bai ci a wulaƙanta kowa ba. Duk da ya gama yin haka ne sai ce inna akramakum indallahi atqakum, ma'ana kowa na buƙatar ɗan uwan shi. Amma in mutum ya sa ujubu da kiburu, to shine bai buƙatan ɗan uwan shi. Da ba'dukum ba'dan sukhriya, haka Allah madaukin sarki yake ne. Sai ka samu tela a shago, mai kaya zuwa rufe shi, rage shi dan zai bashi 1000 ko 1500. Ba kan zagi tsakanin kai ka kawo min aiki ni tela, saboda in ka aje kuɗin da yadin za su samu, zan bar maka teburin da alkamashin da zaren da allura da keken ɗinka. Ba gano wannan da kyau ko? Ba wanda ya ci tela irin ɗan Fulani da ya zo ya sa yadin shi, an yanka nan, an yanka nan, an gutsar nan, an yar, an gutsar nan, an yar shi. Oho, ni dai riga na sani. Ko gano wannan da kyau ko? Oho, duk ma keken da za ka abin ya dame shi ne a rai. Shi ne wanda in an baka da shi, wai in ba yake nan an yar ba, to rigan ba za ta yiwu ba. Mun gano wannan da kyau. To wani ilimi ne kuma wani ko kawai in ya buɗe sa kawai sai ga ya kyar, ya yi kyar yi kai ne abin yi ka gani. Yana ɗaga sai ce wannan ba zai yi ba, sai dai ɗan kwale da shi. Ya ce to a haɗa mana, ce ba zai yi ba. To aikin wani wallahi sai kallo. To shi sa da ya kalla shi bai jayayya ba. Abin da za ka yi ka yi. Ni dai wallahi riga na. Wannan da kyau. Ka gama za su zo an jima sa riga na isa tafi. Dole yake yi ta yi. Kun ga kaga wani na aikin shi. To naka da shi ka girmama shi kawai. Kuma ka ba shi dan Ma shine jiya muna tafiya sai muka ɗauko, akwai lokacin da Malam Albani zai je wa'azi tara, sai muka ɗauki hayan mota. Idan mun tsaya a hanya cin abinci, da direba da yaran motan sai su koma gefe, sai ya ce malam a'a, ya an sai abinci kuna gefe, ai da mu da ku tafiyan duk ɗaya ne ai. Kuna gane wannan da kyau ko? Kan da mu da ku, tunda mun ɗauko ku za mu yi aiki yanzu, mu ba mu fi ku muhimmanci ba, ku ba ku fi muhimmanci ba, tunda dai ba za mu keta daji da kafan mu mu tafi ba, dole sai da wa? Sai da ku, ɗaya ne kawai. Kenan ka fahimci wannan, za ka zauna lafiya da direbanka, za ka zauna lafiya da ɗan ƙwadugun gidanka mai share ma gida, duk waɗannan abubuwan za ka zauna lafiya. Tunda yana maka abin da kai in ka kai akwai abin ka sai ya lalace, kuma ba za ka iya ba. Amma ka wulaƙanta wannan, ka zagi wani, ba a yi. Sai wannan ba zai hana mutum ya rage laifi ko ya ganganci tuntuɓan harshe a yi mai faɗa ba. Za ya faɗa ma ba na wula. Barin mutum ba faɗa kuma ɓaci zai duka ta kwaɓawa. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ku? Yanzu kwanakin baya can layinmu na je na ga ana ta haƙi, ana zuba fayif za a jama wani ruwa. Na ci ikon Allah. Kaga shi ne mai gidan ne yana cin kwance. Yadda za a ce sai ya haɗa daga ƙasan layi zuwa saman layi a ja ɗin ruwa ya kai, to har mahadi ya zo ba zai iya wannan aikin ba. Amma rana ɗaya ya ba da wasu ‘yan kuɗi kaɗan, gashi har an fitar an wuce wajen an tafi. To kaga kenan bai kamata ya rena wanda yake wannan aikin haƙin ƙasan ba. In ba shi, shi ko ba zai rayu ba. Kenan dole in ya ga lebura ya girmama lebura, saboda lebura babban mutum ne. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Don ka ɗauko wannan tsawo da wannan abin gidanka, yaran gidanka, ‘'ya'yanka da matanka da duk barorinka, ba abin ka wulaƙanta suka fi in ka san fa me kake yi. Saboda Allah ya sanar da su wani fa baka da shi. Allamal insana ma lam ya'lam. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Akwai lokacin da aka kama ɓarawo, ya zo ce tsakani da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da alqur'ani sharri aka yi mu. Yace subhanallahi. Shi tashi ka tafi malam, kai haƙuri. Sai dan banga ya riƙe shi, ce zama don ubanka. Ya ce a'udhu billahi. Ya ce malam, ko wajen in mun gama bincike kai wa'azi. Wallahi malam, ba a minti 3 ba sai ya faɗi inda kayan suke, ka ja ka ɗauko. Ni ko ni ce a ka rantse fa. Ya ce to malam, ai mun wa'azi, Allah ya sa in shiru. Wal abin nan ya ɗau an kai. Ni ce a'udhu billahi, sharri aka yi mashi, ku rabu da shi. Kawai dan banga ya ce malam kuma gefe kawai. Tura mai wata ashar. Kawai sai gashi an fara aiki. Kawai sai ga abubuwa ya fito. To kaga in mutum na aiki shi ko kuma gefe ba ruwanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.